Yanzun nan. Suna shiga main falo Khalil ya saki hannunsa. Farhana da ke falon ta bi su da kallo. Daga Khalil har Faruk da yake tafiya a natse babu wanda ya kalli inda take har suka haura sama. Faruk ya kasa daina mamakin da yake da ganin yanayin gidan nan. Ya yi farin ciki da ‘yar uwarsa ce take zaune a gidan har suka iso falon Mami. Khalil na kallonsa ya ce, "Wannan ɓangaren mahaifiyata ne, za ku gaisa da ita." Faruk na murmushi ya ce, "Da gaske?" Suka shiga first falo nan sakan Nadiya da ke zaune ita kaɗai tana danna waya ta ɗaga kai jin an buɗe ƙofa. Faruk ya sallama ya shiga bayan Khalil ya raka shi. Nadiya ta kalli Khalil sannan Faruk. Khalil ya mata murmushi ya ce, "Ga abokina Faruk." Da fara'a Nadiya ta gaida Faruk ta ya amsa a cikin cool voice ɗin shi. Sannan ya zauna saman kujera tuni Khalil ya shiga ɗakin mamin shi. Bayan 'yan mintuna sai ga shi ya fito tare da mami. Da fara'a mami suka gaisa da Faruk da ke ta kallonta saboda suna kama da Khalil sosai. Khalil ya zauna gefen Faruk yana kallon mami ya ce, "Yayan Nihad kenan mami. Sunansa Faruk." Mami ta ce, "Masha Allah, barka da zuwa ɗana." Khalil na murmushi ya dafa kafaɗar Faruk ya ce, "Suna da mutunci sosai, suna da kirki, ban taɓa haɗuwa da masu kirkinsu ba. Sun bar ni na zauna a gidansu, abin abin tunawa, kuma suka sa na ji kamar a gida nake." Faruk dai kawai ya yi murmushi, Mami ta ce, "Allah sarki, Allah Ubangiji ya ƙarfafa zumunci, Allah ya saka da alkhairi." Faruk gaba ɗaya ya kasa ya bayyana iya takaitaccen farin cikin da yake ciki na ƙanwarsa tana gidan nan. A koda yaushe addu'arsa ga Nihad shi ne Allah ya dawwamar da ita cikin farin ciki bayan wahalar da ta sha. Yana mata addu'ar Allah ya sa aurenta da Khalil ya zama silar farin cikinta na har abada. Dan yau a ce Nihal ce abubuwan nan suka faru da ya san gaba ɗaya abin zai mai ciwo, ya san ba zai iya jurewa ba kamar yadda ba zai iya jurewa ya faru da Nihad ba. Duk abubuwan da Khalil ke faɗa a kan karamcin da suka masa a Kano, Faruk hankalinsa ba nan yake ba, ganin komai yake kamar a mafarki. Tuni Mami ta kira Bilkisu ta kawo masa drinks da abubuwan ci da sha. Mimi ta shigo falon riƙe da laptop ɗinta za ta ɗau caja da ta bari. Mimi na kallon Faruk ta ce, "Good evening." Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Evening dear." Ta ɗau caja za ta fita, Khalil na kallon ta ya ce, "Ki kirawo ƙawarki." Mimi ta ɗan juya ta ce, "Kana nufin Nihad?" Ya ce, "Eh." Ta gyaɗa kai ta ce, "To." Daga haka ta juya ta fita daga ɗakin. Kwance ta tadda Nihad kan gado, Nihad ta juya tana kallon ta, ganin yanayin ta Mimi ta ce, "Lafiyarki kuwa?" Kai kawai Nihad ta gyaɗa mata ta miƙe zaune. Mimi ta ce, "Amma na ga hawaye a idonki." Nihad ta girgiza kai ba ta son ta fashe da kuka ta ce, "Lafiya kawai, ciwon kai nake." Cikin damuwa Mimi ta ce, "Ayya, Allah ya sauwaƙe, zan kawo miki magani. Ki zo falon mami ana kiranki." Nihad ta haɗiye abin da ya tokare mata cikin ƙarfin hali ta ce, "Ok." Duk zatonta Mimin ce ke kiranta. Duk zatonta mamin ce ke kiranta. Ta sauka daga saman gadon ta bi bayan Mimi tana tafiya a hankali har suka fita daga cikin ɗakin. A hanya suka haɗu da Nur ganin gaba ɗaya ta shirya. Mimi ta ce, "Ina fita za ki ne?" Banza Nur ta yi mata saboda tana tare da Nihad ta wuce su kamar za ta bangaje Nihad. Nihad dai ta bi ta da kallo ba ta ce komai ba. Mimi ta yi kasa da murya bayan Nur ta wuce ta ce, "Yi haƙuri. Fushi take yi da ke maybe saboda ba kya kula ta. Ɗazu kuma da kika dawo daga makaranta ba ki yi musu sallama ba kuma sannan ba ki ɗan yi musu magana ba. Wannan kuma ba daidai ba ne." Nihad ta dinga kallonta ta ce, "Ta yaya zan shiga waje ban yi sallama ba, sai dai in ba su ji ba ko kuma ni ce ban yi yadda za su ji ba. Bayan haka ma fa hira suke.
Ta ya za su jima? Mimi ta ce, ya dai kamata ki dinga ɗaga muryarki. Nihad ta ɗan buɗe ido ta ce, to shi kenan. Mimi ta ce, duk sanda kika same su a waje ki musu sallama ko hakan zai fi. Nihad ta taɓa baki, sai dai in yi ma yayarki, amma ita ɗaya dai ba ni da wani business da ita don ban san ta a gidan nan ba. Don haka ba wani gaishe ta da zan yi. Mimi ta ɗan yi ajiyar zuciya ta ce, amma fa budurwar yayanmu ce. Nihad ta buɗe ido sosai ta ce, oh, ashe budurwa ce kawai. Mimi ta ce, eh, sannan kuma za ta zama matar shi nan da wani lokaci. A taƙaice Nihad ta ce, to ina jira sanda za ta zama ɗin tukunna kafin in fara gaishe da ita. Mimi ta ce, to ai kuwa dai ya kamata ki san kin yi kuskure. Nihad ta ce, na karɓa, amma dai yanzu ba zan gaida ita ba, yayarki kawai zan gaisar. Mimi ta dafa kafaɗa ta ce, to shi kenan. Zan tambaye ki wani abu. Ba tare da Nihad ta kalle ta ba ta ce okay. Mimi ta ce, na kula gaba ɗaya ba kya gaida yayana, saboda me? Nihad ta kalle ta da mamaki can ta ce, amma ke kika ce in fita daga harkar shi. Gaba ɗaya tana kallon Nihad ta buɗe baki, ba ta san sanda ta fashe da wani dariya ba, ta yi dariya na 'yan sakanni kafin ta ce, amma ai labarin da kika gaya min ba ki ce ke ba ce, kin ce wata ƙawarki. Nihad ta ɗan zaro ido ta ce, oh, to ina nufin in ce ni ɗin ce. Sai kuma ta rasa abin da za ta ce. Lokaci ɗaya ta ji kunya. Nur na dariya ta ce, gaskiya kina da abin dariya Nihad, ni ban ce kar ki gaishe shi ba, amma dai na ce kawai ki dinga fita sabgar shi, amma ki gaishe shi. Nihad dai ta ƙi cewa komai. Mimi ta langaɓar da kai ta ce, yayana yana da kirki sosai. Kawai dai ke ce baki fahimci hakan ba, amma dai ki dinga ƙoƙari kina gaishe da shi kuma ki dinga sa mai ido, za ki fahimci hakan. Nihad ta ƙi cewa komai ta ci gaba da tafiya, Mimi na biye da ita har suka iso falon Mami. Khalil kaɗai Nihad ta gani zaune saman kujera, sai Nadiya da ke falon ita ma. Bata ma lura da Nur da ke tsaye a ɗaya side ɗin ba, ta juya za ta kalli Mimi. Ta tambaye ta wa yake kiranta, ta yi ido huɗu da Yaya Faruk da ke tsaye side ɗin ƙofa. Ya rungume hannunsa yana kallon ta da murmushi a fuskar shi. Kasa ƙwaƙƙwaran motsi ta yayin da take don kawai sai abin ya mata kama a mafarki take. Ta dinga kallon shi babu ko ƙiftawa. Ganin haka kawai ya nufe ta yana murmushi ya rungume ta. Domin ya kula kanta ya ɗaure ma, ta kasa sanin me za ta yi da ta gan shi a wannan lokacin. Nihad ta ƙanƙame shi ta fashe da kuka, tana son magana amma ta kasa cewa komai. Khalil da Nadiya dai kallon kawai suke, haka Nur da ke tsaye. Lokaci ɗaya Mimi da ke murmushi ta fahimci yayanta ne. Haka Nur da ta kasa barin inda take tsaye ganin kukan da Nihad take. Faruk ya ƙasa da murya ya ce, ba ki yi murnar ganina ba ne sista? A hankali cikin rawan murya ta ce, don girman Allah kar ka tafi ka bar ni a nan yaya. Wallahi ba zan iya zama a nan ba. Ka mai da ni gida in roƙi Abba ya yi haƙuri ya yafe min. Faruk kaɗai ke jin abin da take cewa, ya ƙasa da murya ya ce, ke fa mai aure ce a nan Nihad, ya kamata ki tsaya inda mijinki yake. Nihad ta ƙara rushe masa da kuka ta kasa. Ya kama hannunta ya tafi da ita suka zauna saman kujera yana kallonta. Kuka kawai take tana share hawayenta da yake tsaya mata. Shi dai Khalil kallonta kawai yake. Faruk ya ce, yanzu ki daina kukan nan. In yi ko kuma in yi tafiyata. Da sauri ta fara goge idonta tana kallon shi ta haɗiye kukan da take ta jinginar da kanta kan kafaɗar shi. Umma na kallon Kamila. Umma ce take kallon Kamila cikin faɗa ta ce, magana nake miki kika kau da kai. Kamila dai danna wayar ta kawai take. Umma ta ce, ke yanzu kina nufin ban san gaya miki ki ji ba?
Zaman gidan nan ya fi miki ki koma ɗakin ki kike nufi? To wai ma uwar me kike tsinana min a nan ɗin da kika zo kika jaɓe min? A fusace Kamila ta ce, Umma, ni wallahi ba zan koma in zauna da manemin mata ba, ba zan iya ba wallahi. Umma ta buɗe baki ta ce, duk da baki san yana neman matan ba sai yanzu, Kamila? Kamila ta ce, na ce miki yanzu ya fara, Umma, don wannan abin da nake gaya miki ko wata 2 ba a yi ba da ya fara. Sannan kuma abin baƙin cikin gaba ɗaya ya sa ya ɗauko zargi ya ɗora min. Kwata-kwata na lura yanzu bai yarda da ni ba. Ban isa in motsa ko nan da can ba. Dama ya ga wayana yana ringing, to a kan me wai za a kira ni? Umma ta ce, to duk ba ruwana da wannan wallahi, tun da har ya kira ki, ki tattara ki koma ɗakin ki. Banda iskanci, shekarar ku 2 tare ba ki san yana neman matan ba sai yanzu. Dariya kike son a min a gari ko me? Kina zaune da mijinki lafiya ga arziki sai yanda kika yi da shi, amma saboda shaiɗan yana miki ganga a kai shi ne za ki ɓullo da wannan iskancin. Ko duk matan duniyan nan yake bi ma ina ruwanki, balle wannan sharri ne kawai kika masa. Kamila ta miƙe fu ta fice daga ɗakin a fusace. Umma ta ce, wallahi ba za ki kwanar min a gidan nan yau ba. Maza ɗau jakarki ki koma ɗakinki, na gaji da ɓoye ki haka kuma. Nihad ta daɗe ba ta shiga farin cikin da ta shiga yau ba. A harabar gidan take zaune ita da yayanta bayan sun fito falon Mami. Faruk da ya sai kallonta yake ganin yadda ta ƙara haske ta yi kyau, sai dai ta rame sosai. Ya kasa ma tashi ya nemi hanyar gida domin wannan labarin yake so ya gaya wa stepmom ko za ta samu sauƙi a zuciyarta. Zai gaya Momi. Ya Faruk, yanzu Abba ba zai yafe min ba? Wallahi ni ban san komai akan abin da ya faru da ni ba. Faruk ya ware ido yana ƙoƙarin ya kwantar mata da hankali ya ce, zai yafe miki mana, amma sai kin zauna lafiya da mijinki kin masa tarbiyya. Ina tabbatar miki wannan ne kaɗai zai sa Abba ya yafe miki don ya gaya min haka. Nihad ta shiru tana kallon shi ya ce, eh, lokacin da na roƙe shi akan abin da kika yi ya ce min hakan ya ce min, don haka ki yi ƙoƙari ku zauna lafiya, ki karɓe shi a matsayin mijinki. Hawaye ya cika idonta ta ce, amma shi ma baya so na ba Yaya Faruk, duk ba ma son junanmu. Faruk ya girgiza kai ya ce, da baya son ki ba zai kawo ki har nan gidan iyayensa ba, ke dai ce ba ki son zaman lafiya, Nihad. Ko da baya son ki, ke ba mace ba ce, ki koya mai yadda zai so ki. Hawaye kawai Nihad take ba ta ce komai ba. Faruk ya ce, na san abin da wuya amma ki yi haƙuri, komai zai daidaita wata rana. Wata rana za kuma ki yi farin cikin kasancewarsa mijinki. Cikin rawar murya ta ce, bayan sai ya yi ta ɗaga min kafaɗa saboda ya ga suna da kuɗi. Dariya sosai Yaya Faruk ya ce, ke san da kike ɗaga masa naki kafaɗar a gidanku fa. Nihad ta haɗe rai ta ce, a'a, ai ni ban ɗaga masa kafaɗa ba kuma shi ne sai ya yi ta tsokana ta. Faruk ya ce, to yanzu dai ku ba wannan ba, ina so daga yanzu ki koyi son shi, kin ji Nihad? Nihad dai ta taɓa baki ba ta ce komai ba. Nasiha sosai Faruk ya dinga mata kuma yawanci duk sun shige ta, kaɗan ne ta ji ba za ta iya abin da ya ce ba. Bayan Khalil ya ba su kusan minti 40 ya fito ya joining ɗinsu tare da Mimi. Daga ƙarshe dai direba tare da Nur ne suka mai da Nadiya gida. Nadiyan kuma ba ta damu ba ganin yadda ganin yana da baƙo. Mimi sai mamakin Nihad take don ba ta taɓa tunanin tana magana har ta yi dariya haka ba. Shi dai Khalil sai dai ya kalle ta ta gefen ido jefi-jefi. Sai da aka kira sallah sannan Khalil suka shiga ciki su yi alwala. Faruk kafin ya tafi su tafi masallaci. Nihad da Mimi suka koma falon Mami.
Bilkisu ta kawo abincin Faruk nan falon Mami ta ajiye ta fita. Mimi ta kalli Mami ta ce, "Mami, yayanmu ya ce in kai masa can ɗakinsa." Mami ta ce, "To kai musu can ɗin." Mimi ta miƙe tana kallon Nihad ta ce, "Ba zan iya ɗauka ni kaɗai ba." Nihad da kamar jira take ta tashi da sauri don dama tun da suka shigo ciki jikinta ya yi sanyi, duk da ya Faruk ɗin ya ce mata ba tafiya zai yi ba, amma zuciyarta ta kasa yarda da hakan. Ta ɗau wani tire ɗin ta bi bayan Mimi zuwa ɗakin Khalil. Khalil kaɗai suka tarar cikin ɗakin. Nihad ba ta yarda sun haɗa ido ba, ta durƙusa ta ajiye abincin hannunta. A hankali tana bin ɗakin da kallo. Mimi ta ce, "Yayanmu, ga abincin baƙo." Khalil ya ce, "Wane baƙo?" Mimi ta miƙe tana kallon shi. Nihad da ta kasa tashi daga durƙushen da ta yi a ƙasa. Ita ma tana kallon shi babu ko ƙiftawa. A taƙaice Khalil ya ce, "Ai ya tafi." Nihal ba ta san sanda ta zauna nan ƙasan tiles ta fashe da wani kuka kamar yarinya ba. Khalil na kallon Mimi ya ce, "Je ki haɗa min kofi." Mimi ta ma jikinta ya yi sanyi, amma kuma at least ai dai ya yi musu sallama. Juyawa ta yi hankali ta fita daga ɗakin ta kulle.